Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wani shahararren ɗan daudu ya tona asirin manyan 'yan siyasar ƙasar nan da ke neman shi. Wani tatacce mara kunya kuma fitsararre da ya bayyana kansa a matsayin wanda maza ke neman sa a Najeriya, mai suna Kehinde Badamasi, ya lissafa wasu daga cikin waɗanda ya yi ikirarin suna kwanciya da shi daga cikin manyan Najeriya. Fitsararren Kehinde Badamasi ya ce akwai munafunci sosai game da wannan harka ta neman maza a Najeriya, domin kuwa mafi yawancin masu yin wannan harka ɓoye su ne kan gaba wajen sukar waɗanda suka fito fili suka bayyana wa duniya kansu. Naji.com ta samu a cewar Kehinde shi manyan sanatoci da malaman addini a Najeriya sun sha neman sa su kuma kwanta da shi, amma kuma suna daga cikin sahun farko na masu sukar tasu a bainar jama'a. Ya ci gaba da cewa kowa 'yan kwanakin nan akwai sanata da ya kwanta da shi, amma ba zai mamaki ba idan aka tada magana auren jinsi a majalisar ya shiga cikin masu sukar kudirin. A wani labarin kuma, wasu matasa a jihar Osun da ke a shirya kudu maso yammacin Najeriya sun cafke wani fitaccen ɗan siyasa a jihar tasu da ke zaman shugaban masu rinjaye a majalisar jiha, Honorable Timothy Oye, yana wanka tsirara a cikin daji. Shi dai shugaban masu rinjaye a majalisar jiha Honorable Timothy Oye an ce wankan da aka kama shi yana yi baya rasa nasaba da tsafi irin da 'yan tsibbi da kan sa 'yan siyasa su yi, musamman maganin zaɓukan 2019 na karatowa. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.